الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna a yayin da muka riƙi alƙawarinku, wa ƙulna, muka ce, la tasfikuna dima'akum, kar ku zinga zubar da jinananku, turiquna ha bi qatli ba'dukum ba'da, ku dinga zubar da jininku ta hanyar shashi ya dinga kashe shashi. Wala tukhrijuna anfusakum, haka nan muka ɗauki alkawari gare ku cewa kada ku fitar da kawunanku min diyarukum, daga gidajenku. Ai la yukhriju ba'dukum ba'dan min darihi, ma'ana kada shashinku ya fitar da shashi daga gidansa. Summa aqarartum, ai qabiltum zalikal misaq, sannan ku karɓi wannan alƙawarin wanda duk alƙawari ne an yi da ku a cikin Attaura. Wa antum tashhadun, alhalin kun kuna masu shaida, ala anfusikum, akan kawunanku.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان.
Na'am.
وإن ياتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما يعملون.
Summa antum ha'ula'i, bayan alkawarin da aka yi da ku a cikin Attaura na cewa kada ku dinga kashe kawunanku kuma kada ku dinga fitar da kawunanku daga cikin gidajenku, kuka yadda da wannan alkawarin, ku tabbatar an yi haka. Summa antum ha'ula'i, sannan kuma ku ɗinnan, taktuluna anfusakum, sai ku dinga kashe kawunanku, bi qatali ba'dikum ba'da, ta hanyar kashewar shashinku ga shashi. Kaga nan wajen sai ya abbara wato kashe wani da kashe kai. Yawwa, taktuluna anfusakum, kuke kashe kawunanku, ai ba kawunan nasu suke kashewa ba, shashi ne yake kashe shashi. Kaga nan wajen zai nuna ma ashe wato kayi kisa ga wani, kanka ka kashe. Idan ka yi alkhairi ga mutum, kanka kaiwa. Za a fahimci haka. Idan kai wa sharri wani sharri, to kanka kaiwa. Kamata dinu tudanu, wannan baya sabawa. Yawwa, irin abin da kai shi za a yi ma. Yawwa, wa tukhrijuna fariqan minkum, sannan kuke fitar da wasu jama'a, minkum, daga cikinku, min diyarihim, daga cikin gidajensu, tazaharuna alaihim bil ismi, wanda kuke yin taimakekeniya a kansu, bil ismi, da sabo, ta hanyar sabawa, wal udwani, da kuma zalunci. Wa iya atukun usara, idan Waɗanda suka ribatattu daga cikin ƴan uwanku sun zo muku, tufaduhum ko kuma tabduhum, sai ku dinga fanso su. Ai tunqizuhum min al-asr bil mali, sai ku dinga tsamo su daga cikin wannan ribatan nan bil mali da dukiya aw gairihi ko kuma waninsa. Wa huwa mimma ahida ilaihim, wa huwa mimma uhida ilaihim, wannan yana daga cikin abin da aka yi musu alkawari zuwa gare shi. Wa huwa, ai cewa lamarin da shanin muharramun alaikum ikhrajuhum, fitar da su wannan abin haramtawa ne gare ku, dinga fitar da shashinku daga cikin gidajenku, wannan muharramun alaikum abin haramtawa ne gare ku. Yawwa, wannan kuwa kamar yadda aka sai lokacin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Madina, akwai kabilar Ausu da kabilar Hazaraju wanda su Larabawa ne, to sun karɓi musulunci. Wanda su kuma akwai Yahudawan Banu Quraiza da Yahudawa na Banu Nadir wanda suka taso daga can ƙasar Sham suka zo suka zauna a Madina. Dalili saboda irin sun tabbatar cewa sun gani a cikin littattafansu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya bayyana zai bayyana ne a cikin garin Madina. Duk sun ga komai na siffar annabi. To saboda haka da suka zo su Banu Quraiza sai ya zamo sun kulla aminci da Ausu, kabilar Ausu. Su kuma Banin Nadir sai ya zamo sun zo sun kulla, wato sun kulla aminci da Hazaraju. To sai ya zama tsakanin Ausu da Haraju akwai fada tsakaninsu, dukkaninsu Larabawa ne. Sai ya zamo idan suna cikin faɗin sun shiga sun wajen shekara 120 tun kafin zuwa manzo Allah suna cikin wannan yaƙin. Yawa, yaƙi wanda yake tsakanin Ausu da Hazaraju. To sai ya zamo idan suna yaƙi su Banu Quraiza sai su dinga shigarwa ƴan uwansu halifansu wanda su kulla aminci da su Ausu. Su kuma can Banu Darir sai su dinga shigarwa su, sai su dinga shigarwa da ƴan uwansu su ne Hazaraju. Yawa, sai ya zamo wannan sai ya sa in an buga yaƙi wa'annan sun shiga wa wa'annan, sai ya zamo idan misali an zo an kama wanda suke ribatattu, misali daga cikin Ausu sun kama daga cikin su Banin Nadir sun kama ribatattu daga cikin Banu Quraiza. To kuma ga su suka fitar da su, su suke yaƙar su, kuma sai su je suna fanso su. Yawwa, to shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa a fatu'minuna bi ba'dil kitabi, yanzu kwa dinga ba da gaskiya da shashin littafi shine at-taura, wa huwa al-fida'u shine fansa. A cikin at-taura an gaya muku, an yi muku umarni da cewa in an ribaci ɗan uwanku to shikenan ku je ku fanso su. To kwa dinga imani da wannan, wa takfuruna bi ba'din, ku dinga kafircewa kuma da shashi, wa huwa tarkul qatali shine rashin kisa. Yawa, wal ikhraj da kuma fitar da wato shashin ku da kuke yi daga cikin gidajensu, wal muzaharatu da kuma taimakekeniya da kuke yi. Allah ce fa ma da za'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun, ya ce wato menene sakamakon wanda ya aikata wannan daga cikin ku illa khizyun, face kaskanci, yawa, wa zullun da kuma wulakanci fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya. Shine mala ya ce wa qurkuzu bi qatl quraizata, sun kaskanta din kuwa ta hanyar kashe su Banu Quraiza, yawa, wa nafayin Nadir da kuma korar Yahudawan su Banin Nadir ila Shami zuwa Sham, wa radbul jizyati da kuma dora musu jizya da aka yi. Haka ko aka yi. Kaga lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka je, lokacin da su Banu Quraiza farko Banin Nadiru aka fara tukunna. Yawwa, manzalar batun sun warware alkawari, aka je aka sami su har gidajensu, aka rutsa su kwana da kwanaki. Daga baya kuma aka zo aka kore su daga Madina, wanda ba kuma ba a musu izini kowa ya ɗauki kayansa ba sai iya abin da raƙuminsa zai ɗauka. Can suka tafi wajen Ariha ko kuma wajen nahiyar Sham, wanda daga baya kuma sai na Umar ya zo ma ya kore su daga nan wajen. Su kuma Banu Quraiza, yadda Alƙur'ani ya faɗa yake cewa Ƙasƙanci ya same su tun a nan duniya, su ma ƙasƙancin ya samu su Banu Quraiza. Kaga su lokacin da aka je bayan manzon Allah sallallahu bayan sun hada bacin warware alƙawarin manzon Allah da suka yi, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Ahzab, kaga ya umarci sahabbansa da a wuce su can Banu Quraiza. Da aka je Banu Quraiza, aka je aka rutsa su. To shikenan sai aka ba su damar wato su yadda da wani hukunci za su sauka a kansa. Sai suka ce suna ganin saboda yan uwantakar da suke yi da Ausu, wannan amincin da suka kulla, sai suka ce sun yadda wanda suka kulla aminta da su akwai daga ciki Sa'ad bin Ma'adin, to duk abin da za su yadda da hukuncinsa. Wanda shi kuma Sa'ad bin Ma'adin lokacin an yi masa rauni a Hazabu, an harbe shi a wajen cinyarsa, jini yana zuba. An ji an yi masa kamar hema ko tanti a nan masallaci. Da suka ce sun yadda da hukuncin Sa'ad bin Ma'adin, suna zaton dan uwansu ne. To shi kenan manzo Allah ya ce a zo a je a taho da shi, shugaban Ansara kenan. Aka je aka taho da sunan Banu Quraiza, wanda shine yana zuwa manzo Allah yake cewa qumu ila sayyidikum, ku miƙe zuwa ga shugabanku. To shine da ya zo suka ce sun yadda duk abin da ya hukunta, sun yadda da wannan hukuncin. Da ya tashi shi Sa'ad bin Mu'adh yake cewa to shi abin da zai hukunci a kansa, duk wanda ya balaga daga cikin su a yanka shi, dukiyarsu kuma da 'ya'yansu ƙanana da matansu kuma wannan kuma duk sun zama ganima ga musulmi. Zala ya ce wannan kayi hukunci da hukuncin da shi ne hukunci a gurin Allah. Haka ku aka yi, kusan dukkaninsu sai da aka baje su, aka yanke su a nan wajen da izinin Allah da izinin manzon Allah, wanda kuma shi ne tsantsar adalci yin wannan hakan ɗin. Yawwa, shi ne Allah ya ce to kaga sun kaskanta tun a nan duniya ma tukunna. Daga ba kuma Sayyidina Umar ya zo kuma wanda suka ragowa dan da su Bani Nadir, wasunsu daga ciki sun tafi Khaibar sun zauna, amma daga ba kuma duk aka kore su. Wanda dama yana daga cikin abin da manzo Allah ya faɗa a ƙarshe ƙarshen rayuwa alayhi salatu wassalam, yake cewa akharjul mushrikina min jaziratil arabi, ku kori mushrikai daga jaziratul arabi, yankin jaziratul arabi gabaki ɗaya ku kori mushrikai, ya zama kar a bar wani mushriki a cikin jaziratul arabi. Amma kuma kaga yanzu an zo an saba wannan faɗi na annabi. Yanzu a cikin jaziratul arabi an kawo waɗanda ba musulmi ba an jibge. Yanzu Jidda yana daga cikin yankin jaziratul arabi, ita kan tarbiyar duk yankin jaziratul arabi ne, har sun ba da hukuncin ma cewa za a iya yin coci a wajen. To kaga wannan sun bar faɗin annabi. Yawwa, shi maza Allah cewa ya ce akharjul mushrikina min jaziratul arabi, ku kori dukkanin wani mushriki daga yankin jaziratul arabi. An sani jaziratul arabi shine abin da yake wato tun daga wato Najadu, abin da ya kai kan tudun Najadu zuwa kwarin Tuhamata, wannan kewayen duk jaziratul arabi ne, wanda manzo Allah shi kuma ya bayyana a cikin kwarin Tuhamata, shi yasa ake cewa Muhammadu Tuhamiyu sallallahu alaihi wasallama. Allah samu dace. Wa yawmal qiyamati, sannan kuma ran tashin alqiyama, yuradduna ila ashaddil azab, za a zuyar da su zuwa matsananciyar azaba. Wa mallahu bigafilin amma ya'malun, Ubangiji bai zamo marabkani da abin akan abin da suke aikatawa ba. Na'am.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ula'ika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah, wa'annan su ne wanda suka musanya rayuwar duniya bil akhirati da lahira, bi an asaruha alaiha, bigiran da sun zaɓi rayuwar duniya akan lahira. Yahudi kenan, su sun fifita duniya akan lahira. Fala yukhaffafu anhum al'azabu, Allah ya ce wayannan ba za a rangwata musu wajen azaba ba, wala hum yunsaruna, kuma su ba za a tsare su daga azabar Allah ba. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Na'am, yake cewa walaqad atina Musa alkitaba, haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa alkitaba at-taura, wa qaffayna min ba'dihi bir rusuli, muka bibbiyar da ma'aika min ba'dihi a bayan shi Annabi Musa, wanda duk annabawan da suka zo bayan Annabi Musa, tsakanin Annabi Musa da annabi Isa, sun zo ne akan shari'ar at-taura, irin su annabi Sulaimanu, irin su annabi Dawud, irin su annabi Ayub, wannan duk annabawa ne na banu Isra'ila, duk sun yi hukunci ne da attaura. Daga bayan ku Ubangiji ya ce muka bibiyar da ma'aika min ba'adihi a bayansa, ai atba'anahum rasulan fi asar rasulin, muka bibiyar da su wannan manzo yana bin manzo. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati, Allah ya ce kuma sai muka bawa annabi Isa albayyinatu mu'jizozi, ka ihya'il mauta, kamar rayar da matattu, wa ibra'ila akamahi, da kuma warkar da wanda aka haifa da makanta, wal abarasi, da kuma wanda yake mai baras. Wa ayyadanahu, Allah ya ce muka karfafe shi bi ruhil qudsi, da ruhu wanda yake abin tsarkakewa, shine ar-ruhul muqaddas, wato Jibril kenan, muka karfafe shi da shi. Yawwa, to kaga shine zaka ga wato irin darajar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa al'ummar annabi. Sai ka ga abin da wanda dama malamai suna faɗa, abin da yake zamowa mu'jiza ne ga annabawa, sai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba wa al'umma annabi ya zamo karama gare su. Yanzu wannan mu'jiza ta annabi Isa da Ubangiji yake faɗa cewa wa ayyadnahu bi ruhil qudus, Allah ya ce muka karfafe shi da ruhul qudus, shine Jibrilu. Sai gashi Hassan bin Sabitin, shi ma Allah Ubangiji sai ya bashi wannan, amma kuma karama. Shine zaka ji a cikin hadisi ingantacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. In ya zo yana yaban manzon Allah, yana cewa Allah ka karfafe shi da ruhul qudus. Yawa, la yazalu ruhul qudus ma'aka, ruhul qudus baya gushewa yana tare da kai muddin dai kana cikin yabo ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Yawa, na'am. Afa kullama ja'akum rasulun, ko yaushe ne wani manzo ya zo muku bi ma la tahawa anfusukum, da abin da rayukanku ba ta so, min alhaƙi, na gaskiya, istakbartum, sai ku yi girman kai, ai takabbartun an ittiba'i, sai ku yi girman kai ga barin biyayya gare shi. Idan wani manzo ya zo muku ya zamo abin da ya zo bai dace son zuciyarku ba, to wannan sai ku girman kai ga barin biyayya gare shi. Wanda kuma shi musulunci so ake ka shiga cikin musulunci ga baki ɗaya. Yawa, ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fis salmi kafa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'ti bihi. Dan ku zai taba imani ba har sai sun zuciyarsa ya zamo mai bi ne da abin da na zo da shi. Wannan shine musulunci. Fa fariqan kazzabtum, wasu jama'ar daga cikin su kazzabtun sai ku ƙaryata su. Yawwa, ka Isa, ka kama annabi Isa daga cikin annabawa. Wa fariqan, wasu jama'a kuma taktuluna, sai ku dinga karkashe su. Yawwa, kamar aikataltum kun kashe ka Zakariya, kama annabi Zakariya, wa Yahaya, da kuma annabi Yahaya. Na'am.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Wa qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallama istihza'an, suka faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallama ba dan komai ba su dan yi wato istihza'i ga janabinsa mai girma. Qulubana guluf, suka ce wai ai zuciyar mu Arfa take, jam'u agalab kenan, ai magshatun, ma'ana zuciyar mu Arfa take bi aqbiyatin, da wani rufi, falata ai ma ta kudu, dan haka zuciyar ba za ta iya kiyaye abin da kake faɗa ba. Qala ta'ala, Ubangiji yake cewa bal, bari dai, la'anahumullahu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsine musu, ai abadahum an rahamatihi, Ubangiji ya nisanta su gabarin rahamarsa. Wa khadalahum anil qabuli bi kufrihim, haka Ubangiji ya tsine musu, Ubangiji ya nisanta su gabarin rahamarsa bi kufrihim, saboda sababin kafircinsu. Fa qalilan ma yu'minuna, dan haka kaɗan ne ƙwarai yu'minuna suke ba da gaskiya. Ai imanuhum qalilun jiddan, ma'ana ai imanin su dan kaɗan ne ƙwarai da gaske. Na'am.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Walamma ja'ahum kitabun min indillahi, yayin da littafi shine alqur'ani ya zo musu min indillahi daga gurin Allah, musaddiqul lima ma'ahum, kuma littafin da yake gazgata abin da yake tare da su min at-taurati na at-taura wa huwa al-qur'anu, shine alqur'ani. Wa kanu min qablu yastaftihuna alal ladina kafaru, kuma sun kasance kafin zuwan alqur'ani suna neman taimako akan wa'annan wanda suka kafirce wa Allah. Su Yahudu sun kasance wani abu ya faru tsakaninsu da su Larabawa, sai su dinga cewa Allah mansurna alaihim bin nabiyil mab'us akhirar zamani, Allah ka taimake mu a kansu da annabin ƙarshen zamani wanda za a aiko shi. Ai annabin ƙarshen zamani zai zo, za mu sallama masa, duk sai mun rinjaye ku. Haka suka dinga faɗa, suka dinga yin neman suna yin a nan kaka kamar tawassuli ne kenan, suka dinga yi da annabi, suna roƙon Ubangiji, Ubangiji ya taimake su akan abokan gabansu. Yawwa, da annabi wanda yake abin aikowa ƙarshen zamani. Falamma ja'ahum ma arafu min alhaqi, yayin da abin da suka sani na gaskiya ya zo musu, wa huwa bisatin nabi sallallahu alaihi wasallama, shine aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafaru bihi, sai suka kafirce masa, hasadan, dan hasada kawai, wa khawfin alar riyasati, da kuma jin tsoro shayi akan shugabancinsu. Fala'anatullahi alal kafiri, dan haka la'anar Allah, tsinuwar Allah ta tabbata akan su kafirai. Na'am.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Bisa mashtarau bihi anfusahum, tir da abu da suka musanya kawunansu da shi, ma'ana su kamar suka siyar da kawunansu da shi, ma'ana suka siyar da rabonsu na lahira da shi. An ya kufuru bima anzalallahu, ai kufuruhum, kafircinsu, bima anzalallahu, da abin da Ubangiji ya sauka min alqur'ani, shine alqur'ani, bagayan, dan hassada, hassada ne kawai, an yunazzalallahu, saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da min fadalihi, ya saukar da wahayi min fadalihi, ya saukar da wahayi min fadalihi, daga fadalarsa, alaman ya sha'u, amsa wanda ya so, lir risalati, ga manzanci, min ibadihi, daga bayinsa, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama. Hassada ce wannan kafircin nasu, ai hassada ce kawai ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Su suna zaton annabin ƙarshen zamani in ya zo wato zai bayyana a cikin su ne. Am yahsuduna nasu alama atahu, ba abin da suke yi in ba hassada ba. Yawwa, fa ba'u bi gadabin, dan haka sai suka juya bi gadabin min Allah, da fushi daga Ubangiji, bi kufurihim, saboda wato saboda kafircinsu, bima anzala, da abin da Ubangiji ya saukar, kafircinsu da abin da Ubangiji ya saukar. Wattankiru litta'zimi, na'am, ala gadabin, absakan wani fushin, yawa, saboda tozar wata attaura da suka yi da kuma kafirce wasu annabawa da suka yi. Wadal kafirina azabun muhin, azaba wadda take ta wulakanci, Ta tabbata ga su kafirai, shine zu ihanatin kenan. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Wa iza qila lahum aminu, idan aka ce da su ku ba da gaskiya bima anzalallahu, da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar, alqur'ani wa gairihi, ma'ana alqur'ani da wannan sa, ku ba da gaskiya mana da abin da manzon Allah ya zo da shi. Qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu abin da ya isar mana shine za mu yi imani da abin da aka saukan mana na attaura. Ƙala ta'ala wa yakfuruna bima wara'ahu, Ubangiji ya ce alhalin kuma suna kafurcewa bima wara'ahu, da abin da yake baya ya zo bayansa, shine alqur'ani. Wa huwa alhaqu, alhalin kasancewa kuma shi gaskiya ne alqur'ani, musaddiqan lima ma'ahum, mai gaskatawa ne abin da yake tare da su. Kul, to ka gaya musu ya Rasulallah, idan haka ne kun ce da attaura kawai ku za ku yi imani, numin bima unzila alaina, wasu koyi su dai za su yi imani da abin da aka sauka zuwa gare su, ba za su yi imani da wani littafi ba sai attaura. To falima taqtuluna anbiya Allahi min qabli in kuntum mu'minina, me yasa tun kafin nan kuma kuke karkashe annabawan Allah idan kun kasance ku masu imani ne da attaura? Ai a cikin attaura wa qannu hitun fiha an qatlihim, ai an gana ku kisa a cikin attaura, tunda kun ce da attaura ko za ku imani an yarda, to ai a cikin attaura an hana ku yin kisa, to me yasa ko ya kashe annabawan Allah? Shine ya ce wal khitabu lil mawjudina fi zamanin nabiyina bima fa'ala aba'uhum liridahum bihi. Yawwa, shi wannan maganar ana yi ne da su Yahudu wanda suka zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana yi musu magana akan abin da iyayensu can suka yi, tunda ai iyayensu ne suka karkashe annabawa irin su annabi Yahaya, irin su annabi Zakariya. To amma kuma su sun yarda da wannan aikin, shi yasa ake musu magana akan aikin. Shi yasa duk wani aiki idan ka yarda da barna, kai ma kamar kayi ne. Yawa, shi yasa ba a son yarda da barna. Kar a zo da barna kana da damar da za ka hana ta, ko kana da damar da za ka nuna ƙin wannan abin, amma ba a ga haka ba. Shi yasa kaga hadisi yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ko wanda ya ga wani abin ƙi da gunin ku to yayi inkarin sa da hannunsa. In zaka iya ka hana da hannunka, fa in lam yastatifa, idan ba zai iya ba, fa bi lisani, to ya hana da harshensa, fa in lam yastati fa bi qalbi, to ya ki abin a cikin zuciyarsa. Amma kar a zo da barna ya zama kai baka hana ba, kai baka iya hana da harshenka ba, sannan a zuciya kuma ana yi kana dariya kana jin daɗi, ai ai wane kenan, kai wallahi kun fiya abu. A'a, in an zo da barna, in baka da damar da zaka hana ta da ƙarfinka, ƙasar idan ka hana akwai wata matsala, ba za baka da uwar da zaka hana, to ko a fuskarka ne a ga bacin rai, a ga cewa baka yi da wannan abin ba, ko a fuskarka ne a ga ka ɓata rai. Ba a san a zo da barna mutum ya nuna ya bata goyon baya. Yawa, kuma wannan ba sai fa malami ba, in dai ai shi duk musulmi kamar wakili ne na manzon Allah. So ake duk musulmi ya zama ambassador na manzon Allah, ya zama duk inda ka ga barna ka nuna baka yadda da ita ba. In za ka iya hana da hannunka ka hana, in ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, to da harshenka da baki. In nan ma ba za ka iya ba, to a zuciyarka a ga in wannan abin. Na'am. Walaqad ja'ahum Musa.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah ya ce walaƙar ja'akum Musa bil bayyinati, haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku bil bayyinati da mu'jizozi, kal asa kamar sanda, wal yadi kamar hannunsa da yake fitowa da shi daga wuyan rigansa ya dinga haske, wa falakil bahari kamar irin keta wato ruwa da yayi. Sun mattakhastumul ijla, Sannan bayan ya zo muku da hujjoji, sai kuma kuka raƙi ɗan maraƙi ilahan Ubangiji min ba'dihi, ai bayan tafiyarsa ilal miƙati zuwa alƙawarin da Ubangiji ya da shi zai gana da shi, kuma sai ku riƙi ɗan maraƙi Ubangiji. Wa antum zalimuna bittakhazihi, alhalin ku kuna masu zalunci ta hanyar riƙan wannan ɗan maraƙin Ubangiji. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna dai yayin da muka ɗauki alƙawarin ku alal amali bima fit taurati, akan ku yi aiki da abin da yake cikin attaura. Wa qad rafa'ana fawqakum ad-dura, haƙiƙa kuma wato alhalin mun cicciɓo dutsen dur fawqakum a sama da ku. Yawwa, shine aljabala hina imtana'tum min qabuliha, lokacin da kuka ƙi karɓar attaura ɗin, Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa aka cicciɓo dutsen ɗur, ga su dab da su zai faɗo musu, aka ce ku zuma atainakum bi quwwa, ku riƙi abin da muka zo muku da shi bi quwwatin da ƙoƙari, wasu ma'uma tu'maruna bihi, ku ji ku saurari abin da aka yi muku umarni da shi sama a ƙabulin ji na karɓa. Ƙalu samina ƙaulaka, sai suka ce eh mun ji faɗin naka, wa asaina amraka, amma ko mun saba umarnin naka. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, Ubangiji ce wa ushribu, aka cuɗanya bautar dan maraƙi fi qulubihim a cikin zuciyarsu, bi kufrihin saboda sababin kafircinsu. Kullahum, ka gaya musu ya rasulullah, bi sama ya amurkum bihi imanukum, tir da abu da wannan imanin naku yake umarni da shi, bit taurati wa bit taurati ibadatul ijli in kuntum mu'minina, idan kun kasance ku masu imani ne biya da ita at-taura, kama za amtu kamar yadda kuka rayawa. Alma'ana lastum bi mu'minina, ma'ana ku ba masu imani ba ne. La'anna al-imana, domin cewa shi imani la ya'muru bi ibadatul ijli, baya yin umarni da bautar dan maraki. Wal muradu aba'uhum, ɗin nan abin da ake nufi su iyayen nasu. Ai fa kadhalika antum lastum bi mu'minina bit tawrati, to kuma dan haka ba masu imani da taura ba ne. Wa qad kadzabtum annabiyya sallallahu alaihi wasallama, kuma a halin kun karyata janabi na sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wal imani biha, imani da ita at-taura la ya'murukum bi takzibihi, ba zai umarce ku da karyata janabi na sayyidina rasulullahi ba. Na'am.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Kullahum, ka gaya musu ya Rasulallah, in kana lakum ad-darul akhiratu ay al-jannatu inda Allah khalisatan, idan aljanna wato idan aljanna shine ad-darul akhirata din ta zamo ta keɓanta da ku kaɗai inda Allah a gurin Allah min dunin nasi, kuma bayan mutane ya zama taku ce ku kaɗai, kama za amtu, kamar yadda damun wannan shine rayayenku, kuna ganin ku kaɗai ne za ku shiga aljanna. Dan su suna cewa nanu abna'ullahi wa ahibba'u, haka suke faɗa, wasu 'ya'yan Allah ne kuma su ne masoyan Allah. Dan harka aljanna wai ita tasu ce, wani ba zai mu tarayya da su a cikin shiga aljanna ba. To sai Allah ya ce fataman nawul mota, to idan haka ne ku buraci mutuwa mana, in kuntum sadiqina, idan kun kasance ku masu gaskiya ne a cikin wannan faɗi. Yawwa, ai in sadaqtum fi za'amikum anna halakum, idan kuna da wato gasgatawa a cikin rayawarku cewa aljanna taku ce, to shikenan ku buraci mutuwa mana. Ai sai ku buraci mutuwa, saboda duk wanda yake son abu to zai so abin da zai sadar da shi zuwa ga wannan abin.
Ita aljanna ba a shiga gidan rahama dole sai an mutu. To ku so mutuwan mana. Shine aka ce hayyo yahudu da a ce zai ce yana son mutuwa ko da ya mutu kuwa. Wannan ya sa cikin wato gagara ta alqur'ani, mujiza alqur'ani. Yawa hayyo kuma gashi abin da za su yi ke din kenan. Alqur'ani ya ce ku buraci mutuwa mana, kuma hayyo kuma ba wanda ya fi su masifar san rayuwar duniya. Sun ƙi su buraci mutuwa ma kaga da sai a ce bari su buraci mutuwar don su saba da alqur'ani, amma ba zai yi ba. Fatamanna wal mautu in kuntum sadiqin. Na'am, muje.
ولن يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Walai yatamannahu abadan, har abaza ba za su buraci ita mutuwar ba, ba za su taɓa buratatta ba. Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannunsu ta gabatar, ma'ana saboda ayyukansu, min kufrihim, saboda kafircewarsu ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, almustazami likadhabihim, wanda shine mai lizimtawa ga ƙaryatawarsu. Wallahu Allah alimun bizalimina, masani ne da su azzalimai, su ne kafirai. Fa yujazihim, kuma Ubangiji zai saka musu. Na'am.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يؤمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Wala tajidannahum ahrasan nasu ala hayatin, wallahi zaka same su su yahudu su ne mafi kwaɗayin mutane akan rayuwar duniya. Wa ahrasa min allazina ashraku, kuma wallahi zaka same su su ne mafi kwaɗayin rayuwar duniya daga wayannan da suka kafirce wa Allah, su ne mushrikai almunkirina lil alaiha, wanda suke inkarin wato tashin alkiyama, su ne maguzawa. Li ilmihim bi anna masirahum annara dunal mushriki, saboda sun san cewa makomarsu ita ce wuta. Li inkarihim lahu, saboda haka su yahudu suke ba masu son rayuwar duniya irinsu, kullum cikin shirya rayuwar duniya. Yawaddu ahadun law yu'ammaru alfa sanatin, ɗayansu yana burin ina ma zai zamo ya rayu shekara 1000. Wa ma huwa bi muzahihi min al'azabi an yu'ammara, wato rayar da shi, a rayar da shi wannan bai kamar shekara 1000, wannan bai zamo mai nisan tashi min al'azabi gabarin azaba ba. Wallahu Allah basirin mai gani ne bima ya amaluna, da abin da suke aikatawa. Na'am.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Wannan kuma aya ta sauka ne akan shi Ibn Suriya, wanda yake tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wai amman ya'ti bil wahayi, akan wanda yake zuwa da wahayi daga cikin mala'iku. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce Jibrilu ne yake zuwa, wanda kafin ya wannan tambayar ma sai da ya tambaya yana so ya tabbatar da annabi sallallahu alaihi wasallama nubuwar manzon Allah. Yake cewa yaya baccinka yake? Manzon Allah ya ce masa inna ainayya tanaman wala yanamu qalbi, idanuwa na suna yin bacci amma zuciyar ba ta bacci. Ya ce haka ne. Ya kuma tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama akan me yasa yaro wani zubin sai kama da dangin uwa ko dangin uba. Aka gaya masa idan wato ruwan namiji ya rinjaya to sai ga yaro ya ɗauko ɓangaren ubansa, idan kuma ruwan macen shi ma ya rinjaya sai ga yaro ya ɗauko ɓangaren uwar. To shi ne sai yake tambaya to wane ne kuma yake zuwa da wahayi? Manzo Allah ya ce masa Jibril, ya ce Jibril ne. Faqala huwa aduwwana, sai ya ce a wannan wai makiyinsu ne. Ya ti bil azabi, wannan yana zuwa da azaba. Walau kana Mika'ilu, da a ce Mika'ilu ne yake zuwa da alqur'ani, la'amanna, wai ya ce wai da sai su yi imani. La'annahu yati Domin shi wannan shi Mika'ilu shi ne yake zuwa da abubuwa kamar na abubuwa na alkhairi, shi kuma Jibrilu yana zuwa da abubuwa kamar na halakarwa, haka shi ya faɗa. To fa nazala, sai wannan aya ta sauka, Allah ya ce kullahum, ka gaya musu ya Rasulallah, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya zamo maƙiyi ne ga shi Jibrila, fa innahu, haƙiƙa shi Jibrilu, nazzalahu, ya sassaukar da alƙur'ani ala qalbika, a zuciyarka, bi iznillahi, da umarnin Ubangiji, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma shi alƙur'anin mai gasgatawa ne da abin da yake gaba gare shi min alkutubi, na littattafai, wahudan, kuma shi shiriya ne, min dalalati, da kabata, wa bushra bil jannati, kuma bishara ne da aljanna, lil mu'minina, ga wanda suke masu ba da gaskiya. Na'am.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya zama maƙiyi ne ga Allah, wa mala'ikatihi, da kuma maƙiyi ya zama wato maƙiyi ga mala'ikunsa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa Jibrila, da shi Jibrilu wanda kuke ƙin ɗin ku Yahudu, wa Mikala, da kuma Mika'ilu. Nan wajen wato zai zamo adafal khassi ne alal ami, bayan an faɗi su mala'iku, mala'ikatihi, ai Jibrilin ya shigo ko shi ma ko Mika'ilin ya shigo, amma kuma sai aka zo a ƙara faɗarsu saboda girmamawa ga sha'aninsu. To wanda ya zamo haka, fa inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, aduwwan lil kafirina, maƙi ne ga su ga kafirai. Yawwa, don haka idan kun ƙi Jibrilu to Allah kuka ƙi. Shi in ka saboda masoyin Allah ne, shi in ka ƙi masoyin Allah, in dai masoyin Allah ne ka ƙi shi, to yaƙi kake da Allah. Shi yasa babu abin da yake sawa Ubangiji yaƙi da mutum, ya shirya yaƙi da Allah, daga cin riba sai yaƙi da waliyan Allah. Shi ne ke cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, duk wanda ya gaba da masoyina, in ji manzon Allah yake faɗa hadisin kudusi, duk wanda ya gaba da masoyina, Allah na cewa faqad azantuhu bil harbi, ina sanar da shi zami yaƙi da shi. Shi yasa wallahi ka kiyayi yin gaba, yin yaƙi da wanda Allah ya yarda da shi, ka kiyayi wannan. Shi yasa mutum ya kiyaye taɓa alfarmar musulmai, mutum ya kiyaye taɓa, in aka ce wannan musulmi ne to baka san tsakaninsa da Allah ba, kar harshen ka ya saba wato da taɓa wato mutuncin musulmi. In dai wannan masoyin Allah ne, to tunkararsa da yaƙi, wallahi gwanda ka tunkari aljanun duniyan nan da yaƙi akan ka tunkari wanda Allah ya yarda da shi, domin yaƙi da shi yaƙi ne da Allah, ba a yaƙi da waliyin Allah. Yawa, balantana kuma cikin masoya Allah wanda suke manyan su irin sahabban manzon Allah, ko ku Ahlul Baiti, ko ku manya manyan bayan Allah wanda aka san su, aka yi musu shaida da wulaya, a ce ka taba su to ba za ka kai ba. Isa mu kiyaye, a dinga kiyayewa, a dinga kiyaye harshe. Na'am.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Walaƙad anzalna ilayka ayatin bayyinatin, ya Rasulallah, haƙiƙa mun saukan maka da ayoyi wanda suke mabayyana, aiwa hatin, yawwa, wanda suke mabayyana. Wa ma yakfuru biha, ba wanda yake kafircewa da su illa fasiquna, sai wanda suke fasikai, su suke kafircewa da su.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Awa kullama ahadullah ahadan, ko yaushe ne suka yi wa Allah wani alkawari, alal imani, akan imani, bin nabi, da annabi sallallahu alaihi wasallama, in kharaja, in ya fito, idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, awon nabi, ko kuma annabi, Allah ya awinu alaihi mushrikina, bisa ba za su taimaki mushrikai a yaƙi ga musulunci ko ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ba, nabazahu fariqun minhum, wasu jama'a daga cikin su nabazahu, sai su jifa da wannan alƙawarin.
Bi naqdihi, ta hanyar warware shi. Bal, bari dai, aksaruhum, yoyon su, la yu'minuna, ba sa ba da gaskiya. Na'am.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Walamma ja'ahum rasulun min indillahi, yayin da wani babban manzo ya zo musu min indillahi, daga gurin Allah, wa huwa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shine annabi sallallahu alaihi wasallama, musaddiqun lima ma'ahu, wanda yake mai gazgatawa ne da abin da yake tare da su na ilimin su, shine na attaura. Na baza fariqun minal ladzina utul kitaba, wata jama'a daga cikin wayannan da aka baiwa littafi, na baza, sai suka yi watsi da kitaban lahi, littafin Allah shine attaura, wara a zuhurihim, suka yi watsi da su a bayansu. Wai nan kinaya ne, ba wai watsar da littafin suka yi a bayansu ba. Ai dahir ma dai ai suna girmama attauran nasu ko? Yawwa, suna girmama shi, suna ganin wato littafin su ne, suna ganin shi ne gaskiya. Ma'ana ana nuna ne wajen rashin aiki da shi littafin kamar watsi ne da shi. Ai lam ya'malu bima fiha min al-imani bir rasuli wa ghairihi, ai ba su yi aiki da abin da yake cikin littafin ba na umarni da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa gairihi, da waninsa, da kuma irin sauran wani abubuwan da aka yi musu umarni da attaura din, duk ba su yi imani da shi ba. To wannan ne aka ce to sun yi watsi da shi attauran. Ta nan za ka fahimci wato ashe wato rashin bin umarnin Allah da umarnin manzon Allah, ko rashin bin umarnin Alƙur'ani, to kamar wannan watsi ne da Alƙur'ani, kamar watsi ne, wasa da Alƙur'ani ne. Kana karanta Alƙur'ani amma kana keta hududin layi, kana keta alfarmar Allah, to wannan kamar watsi ne da Alƙur'ani. Shi yasa a dinga kiyayewa, mutum dole ne a ji tsoron Allah. Yawwa, shi yasa za ga a cikin hadisin Ibn Mas'ud da yake ga wasu daga cikin almadaransa, yake cewa innaka fi zamanin wato kasirun fuqaha'uhu qalilun qurra'uhu. Kana cikin wani zamani masana Alqur'ani wato suna da yawa, qalilun qurra'uhu, makarantan yan kaɗan ne. Zamanin su kenan na sahabbai. Yawwa, yanzu mahaddata a ciki yanzu sai ka lissafa su. Yawwa, amma kuma masu aiki da Alƙur'anin, wanda suka fahimci Alƙur'anin, wannan ba za su lissafi ba. Ya ce amma wasa ya ti alaika zamanin, wani zamani kuma zai zo, shi kuma ƙalilin ƙurra'uhu, makarantan an yawa amma kuma masu aikin kuma sun yi kaɗan. Yawwa, kasirin ƙurra'uhu yanzu kenan. Yanzu mahaddata Alƙur'ani a nan garin ba za su lissafi ba, a nan ba za su lissafi ba. To amma kuma wajen aiki da Alƙur'ani, da masala aiki da Alƙur'ani, da bin dokokin Allah, da rungumar abin da manzon Allah ya zo da shi, in an ga mutum a ga yana dacewa sau da kafa da umarnin Allah, yana haɗuwa gabarin abin da Allah ya hana da abin da manzon Allah ya hana, to wannan ne ya kaɗan yanzu. Wanda kuma wasu malaman suna cewa mal ilmu illa al'amali bihi, haka wasu ke faɗa, shi ilimi, sirrin ilimi aiki da shi, sirrin ilimi aiki da shi. In zama ga ilimin ba aiki da shi, sai zama kamar sallin himari ya hamilu asfara, sai ya zama kamar jaki ne, jaki ne amma ya ɗauko kayan littattafai. Shi yasa yan uwa mu dinga kiyayewa. Yawwa, irin abin da muke, musamman yanzu gashi muna cikin Ramadan, duk inda ka je in ka buɗe kafafen sadarwa irin su TV ne, rediyo ne, social media da sauransu, ba abin da za ka dinga ji malamai ana ta tafsiri, ana ta karanta sunnar annabi, ana ta karatuttuka, ana karatun ashafa. To ya dace wannan abin a dinga ganin tasirinsu a cikin jikinmu, a dinga ganin tasirin abin a cikin ahwalinmu. Wannan ba shine sufanci. Yawwa, in an ganka a ga ka ɗabi'antu da irin aikin annabi. Shi yasa da aka tambayi sai da Aisha game da ɗabi'ar manzon Allah, ta ce shi ɗabi'arsa Alƙur'ani. To kuma so ake in an ganka a ga ɗabi'arka a ga Alƙur'ani, akwai a ga kwatanta aikin Alƙur'ani, a ga kwatanta aikin annabi. Wannan shi ake muradi. Allah samu dace. Yawwa, na'am, muje.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Alhamdulillah, sadaqallahu alazim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa سبقنا آمين آمين. فاتحة مع صلاة الفاتحة. السلام عليكم. المستقيم على آله. آمين. الحمد لله.